Duk duniya wannan shine sahihin zance dangane da Muhammadu Rasulullahi, wato ɗan gatan Allah.
Wallahi duk wanda ya haɗa manzon Allah da wani a ranar alkiyama, wallahi ba yatsa ɗaya zai ciza ba. Allah ya ce yatsun zai cije gaba ɗaya, yana cewa na shiga uku, na lalace, na yi shirka, na haɗa manzon Allah da wani. Yadda Allah yake wahdahu la sharika lahu, haka manzon Allah yake wahdahu la sharika lahu fil ittiba'i. Shi kadai ake bi. Kana haɗa manzon Allah, kana bin manzon Allah kana bin Gumi, ka zama mushriki. Kana bin manzon Allah kana bin mazhaba kaza, ka zama mushriki. Kana bin manzon Allah kana bin dariƙa kaza, ka zama mushriki, ka zama bakin arni, baka da bambanci da Fir'auna. Saboda haka kowa ya kudurce, malamai tocila ce a hannunsu, haskawa jama'a suke bi. Hanyar da suke haskawa ake bi, ba su ake bi ba. Ba abin malami, ba abin shehi, ba abin imami. Wanda duk kabi in ba manzon Allah ba, ranar kiyama kana tashi wuta, da kai da Fir'auna hanyar ku ɗaya. Inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunu ar-rasula fa akhadnahu akhadhan wabila. Fir'auna ma an aika mai da manzo, ya ƙi bin shi. Me ya bi? Son zuciyar shi ya bi. Kai ma ana aiko maka, gashi ya zo kai yayi wa hidima, hadisan duk nashi ne, ka ce ba za ka bi ba. Saboda me? Kai dan ƙungiya kaza ne, kai dan Tijaniya ne, kai dan mazhaba ne, kai dan kabila kaza ne. Dalilin da yasa ba za ka bi manzon Allah ba kenan, kawai gari ka zama mushriki, ka ridda. Shi yasa jama'a su gane, jama'a, da ƙaryata hadisi ɗaya da ƙaryata dukkan hadisai duk ɗaya ne, ba bambanci. Kada ka sake a rayuwarka a ce maka manzon Allah ya ce, ka ce wane kuma. Kana kiran sunan wani, ka lalace. Sai dai ka ce a ƙara bayani mu fahimci abin, don mu abin da muke jira kenan. To alhamdulillah, alal aini war ra'asi. Ina fatar mun gane.
Sabida haka, dangane da al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi sallamawa ne gabaki ɗaya. Musuluncin da ya kawo, sai ka sallama gabaki ɗaya, sai ka amshe shi gabaki ɗaya, da abin da ya zo da shi, da abin da duk ya umarta. Saboda haka duk abin da ɗan adam baya da sani akai, kada ya riƙa sa baki, matsawar baka da hadisi ko kuma aya akai. Ubangiji Allah ka ganar da mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka karɓi tubanmu, domin ko da yaushe mu masu tuba ne a gare ka kan laifuffukan da muke aikatawa. A ƙarshe kuma ku yi mana sharing ɗin bidiyon nan domin 'yan uwa musulmi su gani su amfana.